Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Wannan shi ne asalin bidiyon da aka saki na sanatan Adamawa yana lalata da wata matar aure, ko kuma mu ce suna lalata da wata matar aure, domin maza biyu ne a cikin bidiyon mace ɗaya. Bidiyon ya yi matuƙar karaɗe shafukan sada zumunta, musamman shafin TikTok, inda mutane da yawa suka fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan bidiyon. Haka zalika kuma wasu da yawa sun fito sun yi ƙorafi a kan maganar da matar ta fito ta yi, duba da irin yadda aka ga cewa matar aure ce. Wa'iyyazu billah. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a kan bidiyon. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas dole a ce duniya ta zo ƙarshe, domin a yanzu haka mutane da yawa suna aikata zunubi wanda ya kamata a ce sun tuba sun daina, domin ganin yadda mutane da yawa a yanzu haka ba sa tsoron Allah. A zahiri za su fito su nuna maka su mutanen kirki ne, amma a baɗili za ka ga abubuwan da suke aikatawa ba daidai ba ne ba. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, bayyanar wani bidiyon wannan sanato ɗin ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali, ganin yadda yake lalata da matar wani. Mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna tsokaci a kan bidiyon, domin matar auren ta fito ta bayyana cewa ɗaya daga cikin mazan da suke lalata da ita sanata ne, wato kuma tsohon sanata na Adamawa. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan bidiyon na sanata, ka saurara ka ji kafin a saki wannan bidiyon nasa, inda ya fito yake wasu maganganu tamkar mutumin kirki, wanda ya bayyana cewa mutane da yawa za ka ga suna aikata zina, wato kuma sanatoci ana kama su da mata a otal, amma hakan bai hana su ci zaɓensu ba. Ga dai bidiyon nasa, ka saurara ka ji kafin mu je ga gundarin rahotannin.
Kwanan baya mun gani irin abu haka ya faru ga wani senator a hotel, an kama shi da mata guda biyu tsirara, an je ana circulating a social media. Bai hana shi sake cin zaɓen shi ba, wannan senator ya ci zaɓe, matan shi kuma ta tafi House of Reps, su biyu. Bai daɗe ba kuma mun gan kuma wani ya sake ya fita tsirara, shi ma senator ne, da idon shi da fuskan shi da komai, bai hana shi cin zaɓe ba, ya je ya ci, yanzu shi ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon na wannan sanatan, na san ka ji ya faɗi wasu abubuwa a dangane da mutanen da ake kamawa sanatoci suna aikata ba daidai ba, kuma hakan bai hana su ci zaɓensu ba. To shi ma sai ga shi a yanzu haka Allah ya toni asirinsa, an saki bidiyonsa da shi da wata mata suna aikata abin da bai dace ba. Wanda yanzu haka mai sauraro, bidiyon ya yi matuƙar yawo a kafofin sada zumunta. Hakan ne sa mutane da yawa suka fito suna tsokaci a kai kamar haka. Ga wannan bidiyon, ka saurara ka ji a dangane da lamarin.
Ashe wannan sanatan ɗan tsinanniya ne. Matan aure yake bi yana ci. Kun kalli live ɗin ko ba ku kalla ba? Wanda ba ku kalla ba, zan saka muku ku gani.
Just tell us. So who is the person that did that to you?
Why you come out here?
Ya da Hausa domin akwai wanda ba su jin Turanci a Adamawa.
Abin da ya sa na fito fili na yi magana shine kamar haka. Da abin ya fara faruwa a June, mutane da dama da suke kusa da ni sun same ni in je in roke shi abin da yake faruwa da rayuwana. Na ce zan zo, zan zo. Na zo na je na same shi, na roke shi, na ce mishi an ta tura mana direct message. Da videos na wani da kai ya yawo a gari. An tura ma mai gidana, an tura ma yayar mai gidana, da kannen shi da su kawunan shi aka tura musu. Tun a June. Na zo na nemi gafara, na ce in shi ne yana yi mana mugun ya san da yake min, to Allah ya taimake ni. Ya ce su daina. Because aure na zai samu problem.
Ya zage ni, ya ce na ci duru uwar na, na ci duru uwar na, wa ya bani capacity da shi. Ya ce na mishi sata, an tafi da kuɗin shi, ya bani kuɗin kama gida. Kama gida ba.
Amma ya baki kuɗi ki kama gidan?
Ya bani kuɗin kama gida.
Nawa ya baki kama gidan?
Ya bani 2.5 million. Daga baya zai bani 1 million naira sake nemi gida.
That's 3.5 million ya baki.
Ya bani 3.5 million.
Okay.
It has been support anytime there problem zan zo kuma shi in taimaka mini because ina aiki da shi a matsayin ubangida na ne. Abin da na yi abun kunya, na sani abun kunya a duniya duka sun gani, in-laws nawa sun gani, yayin na mai gida na sun gani, kowa family na gaba ɗaya, har kunya nake jin ba zai magana ba. Amma shiru na ga bai taimake ni ba, gara fita fili in yi magana. Abin da ya sa
Yanzu a wancan bidiyon da kike so ki gaya mana kenan, kina gaya mana mu sani a al'umman Adamawa, mu san cewa wannan bidiyon da kika yi, wannan mutum da ba mu ga fuskar shi nan ba, wato shine Senator Ishaku Abbo, wannan senator wanda ya ci 2019 ya sake zo ci 2023 Tarabula ya ƙwace masa siyasarsa dan kuma jam'iyyar APC. Shine?
Insha Allah shine.
Shine wannan abu?
Shine ni da shine aka wancan bidiyo ba ɓoye ɓoye. Asiri ya riga fito a fili. Komai ya riga zagaya duniya. Kowa na zagi na, ba wanda ya san me ya faru, abin ya kai haka har da bidiyo da aka release na biyu nan. Na biyu ni ne da hannu na tura mishi.
Kai.
Ni na yi da hannu na tura mishi na biyu.
Amma me ya ga miki akan mijinki, akan cewa mijinki na ga yayi magana kaman ke kina da wani evidence akan cewa mijinki yayi magana wai da ya mijinki ya mutu ko kuma
Ya ce ni da ban zo na same shi ba, na ba shi haƙuri. He wish, ya ce min wai he wish I know what is coming my way. He wish ban zo na ba shi haƙuri ba da na sa sniper ruwa na mutu. Da kuma an kashe mijina a banza, duniya jina da surutai surutai a Yola a June. Cewa da matan shi, ya ce da an kashe mijina da gara na ce mijina ya bani divorce letter rabu da shi, da a kashe ni ba ƴan uwan shi su kashe ni. Duk taurin kaina da nake da shi. Ce mishi haƙuri ya fi ni, ya ce mi ya zan yi da blackmailers masu blackmail na, ce mishi ban sani ba. Ya ce da 5 million da zan ba su, ban da 5 million da zan ba su, sun ce ba su 5 million, ban da 5 million da zan ba su. Duk abin da aka ce musu su yi, su yi. Ya zage ni. Ba zagin da bai mini ba, na shi ina ta jin shi. Ya ce zai hana ni zuwa gari na Michika in ya ga dama.
Yeah, ki dan tell me nashi da Turanci dan wani suna ce someone should translate this in English because a lot of people, they want to understand. Okay, meanwhile, she said, this person said, the person who did that thing, that act with the person that she had sex with in the media that was circulating all over the media was not, his name is Senator Ishaku Abbo, was the senator that did that thing to her. And this woman, she was saying that he gave her 3 million. First of all, he gave her 2.5 million to go and rent a house so that she can leave her husband, and which she did not rent the house. He now asked her 1 million. She did not, and then she went back to her husband because she was having a misunderstanding with her husband. So go ahead, please. Sorry, calm down. Just go ahead. Just go ahead. Just go ahead. Just go ahead. We're having not less than 520 something viewers. They're watching you. They are sharing this thing. They're still sharing. Just go ahead. And see this thing. Yeah, so go on and tell
That's what happened. Has been saying to some of my friends have met me and said that he feel that I steal from him. I left him. I steal money from him. That what he said to my friends. He gave me money. He has been support of everything. I asked him even if he cannot do 100%, he will do like 70 to 80%. But still, I disrespected him. He said the money he gave to me is not the problem because many are meant to spend. His problem is that I am stubborn. I am stubborn. He will call me, I will not call. He send me a message, I will not respond to his message. Who do I think I am? Who gave me capacity to fight with him? That he said when I met him one on one, he said this to me all. Who gave me capacity to fight with him? That I've been paying people to go and trace who are doing this blackmail to me. Do I have the money? Did me son with my husband have money to fight this fight? Who gave me the capacity? I don't know. That I put myself in something that I will not going to end well. I'm under cost. I'm this, I'm that. People that have been hurting them. I hurt a lot of people. I think people cannot hurt me. So this is the right time for me to serve my punishment. He said that, my Michika, I cannot even go to my village. Michika, if he wants to concentrate on me for 10 minutes, even my village, I cannot even go. I cannot even enter my village. I only go in the night, enter my house in the night, and leave the village only in the night. He will make me not to stand and do any campaign in Michika. He don't know what he gain by doing all this. When I met him, he said he cannot say he's the one. He cannot say he's not the one doing this to me. But I told him that this video is from your phone.
What did he say when you told him that the video is from his phone?
He said he gave his phone us to go and repair.
The senator said he gave his phone. Ya ba da wayan shi a gyara. Senator
So he don't know how the thing. He know that I sent him video. He know that and he have some of my video.
So, but madam, the question we want to ask you, we heard there is a conversation, there's an issue that happened between you and his ex-wife, his wife. No, I think his wife, his present wife, the wife of the pastor. I think there is something that you took in police station in Gwarinpa. You people has the same issue, but the same issue of video. Is it true? Haka ne akwai akan cewa wannan matan shi wai Patience ne ko menene ta ga video din a wayansa, sai ta ga miki akan cewa akwai wani video da ta gani a wayansa.
Yes. She then said to me, she called my husband 2 years ago, December 2022, that she have my nude video, she's going to release it to the world.
Okay.
And she sent me a message too, that she will teach me how to stay in one place. I've been sleeping with my friend's husband because he's my friend. I've been sleeping with my husband, but with my friend's husband. I've been stealing money from him. He's going to send it to the public for people to see. But I take it on my head. I met him on that same thing last 2 years. I said, this is what is going on. Me, I want to I should go ahead whatever I want to do. I don't want to put this on this because people are insult him. So if you want to go ahead, I should go ahead. I go and report the police station for defamation of character. We go to court, they give us warrant to arrest. I arrest her. We start case at the police station. She said it's a lie that somebody told her she don't have the video. So after that, we went to Yola for Christmas 2022. He called us and reconciled between me and her that we should please drop this fight. We are going to start campaign next month, so we don't need to fight. We should come out and tell our followers that we are no more fighting again. Which we did. And we go back to Michika, we start doing campaign. Two of us, me and her, street to street, ward to ward.
So it means because of the two guys.
Yes, so we should settle with her, who is concerned with her. Then we started the campaign, word by ward, two of us. People are starting telling me that, don't drop this people. I said, don't worry, I've already forgiven her. There's nothing will come up again, I pray so. So during the election, she told me that, it's true. I saw a video in Senator Ishaku Abbo's phone, but I promise you I'm going to delete it. But next time, please don't do that. Don't lose guard. If you're doing anything, don't do video. She told me, Patience.
Patience.
She told me.
Patience who?
Patience Ishaku.
Is it Patience Kwashi? No,
Yes, Patience Kwashi, yes, but she's married to Senator Ishaku Abbo. She told me during campaign.
The wife of the pastor.
Yes, she told me that it's true. She saw the video.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tsoka albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka mutane daga kafofin sada zumunta 'yan TikTok su ma sun fito suna tsokaci a kan yadda bidiyon ya fita, domin kuwa a shafin TikTok bidiyon ya ta yawo. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga aikata aikin da na sani, ya raba mu da mummunar ƙaddara.
Amin summa amin. Ya kuma sa mana tsoronsa a cikin zukatanmu, ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa game da wannan lamarin? Kai ma na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda ka ji mutane da yawa suna magana a kai. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Mun gode.